Da gaske nake waƙa ta, sai ku taka ku yi juyi.
Da gaske ke waƙar sa, sai ku taka ku yi juyi.
Da gaske nake waƙa ta, babu wasa a cikinta. Wanda yake mun kallon sha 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 yayi wauta. A cikin lafazin waƙa kullum nai da tsafta. Allah ka ba mu sa'a a cikin kowane yanayi. Rabbana muna ta roƙo ka tsare mu yan adawa. Masu mummunan fata a gare mu babu kalma. Allah gare mu ka sanya mana hikima, ka haɗa mu da kariya da ganin mu an gama, kar gaban mu mu ji kunya a idan su maƙiya. Allah tsayar da ruhinmu a kansu gaskiya, ka hane mu ji da kai Allah har da fariya, domin rasulu annabi mai kyan idaniya, in za a cutar da mu Allah ka tsai da su. Yusuf sakarai Allah ka kula da ni, a cikin rahamar ka Allah sai ka sa da ni, laifuka na ka yafe kar a yi babu ni, domin rasulu annabi na mujtafa.
Da gaske ke waƙar sa, sai ku taka ku yi juyi. Da gaske ke waƙar sa, sai ku taka ku yi juyi.
Na buga gangata salon kiɗana, kowa ya gane ya fita daban fa. Na buga gangata salon kiɗana, kowa ya gane ta fita daban fa. Ganga bugawa sautin yana tsumani, idan na doka tilas ne a kula ni, tana ta daɗi kiɗan yana zuga ni, mai sanya taka yaban kuɗi na bashi sauti. Na buga gangata salon kiɗana, kowa ya gane ta fita daban fa. Na buga gangata salon kiɗana, kowa ya gane ta fita daban fa.
To jama'a, assalamu alaikum. Bari in fara muku gaisuwa irin tawa. Thank you easy, Faza Moza Ingila, thank you Malam Tarki. Na gode masoyana. Kwana biyu kun ji ni shiru. To ba shiru ne ba, saboda halin zaɓe da halin yanayi da aka ciki yasa da shiru. To amma gashi nan yanzu na dawo da ƙarfi na. Zan saka muku sababbin waƙoƙi na. Akwai na buga gangata, akwai ƴan takwas, akwai na leƙo. Eh, ‘yan mata sun leƙo. Sannan akwai waƙa ta kuma ta masoya. Don haka insha Allah daga cikin azumin nan zuwa bayan sallah ƙarama zan saki wannan waƙoƙi domin ku taya ni farin ciki da raha kuma in ba ku dariya da nishaɗi. Don haka in ne muku godiya, ku ci gaba da bibiya ta a channel ɗina Sakaran Waƙa TV.
Gaisuwa nake yi muku Yusuf Sakarai.
Gaisuwa yake yi muku Yusuf Sakarai. Gaisuwa yake yi muku Yusuf Sakarai.
Farko na sa Allah sarki na ɗaya.
Sai nema abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wuri.
Amfanin zunubi romansa.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Da kin zo lokacin da muka yi bariki, da na nuna miki ke ƙaramin yar bariki.
Rasa Kunya.
Ka ji masa mutunci, mu tawo muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Ka bari
Ina baba?
Rasa Kunya.
Cin makoshi jifa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Rasa Kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dan tamulin yaron nashi.
Rasa Kunya.
Karamin ɗan iska, ƙaramin mara mutunci, wa ya gaya ma bar na gabas? Mu muke razana ƙato, mu razana ƙatuwa, ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa Kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube mai suna DZ Hausa TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu maciji.
Rasa Kunya.
Sunana Sakaran Waƙa, kuma sunana na gaskiya Yusuf Yakubu. To kar ku manta, ni ne wannan mawaƙin naku wanda nake ba ku nishaɗi a koda yaushe, mai I love you aunty. To kamar yadda na sanar muku zan kawo muku waƙa ta 'Yar Ɗagwas. To ga kaɗan daga cikin waƙar ɗan 'Yar Ɗagwas kafin bayan sallah a sake ta. Kuma zan daɗe muku godiya irin tawa, thank you Easy, Faza Moza Ingila. Ku neme ni a channel ɗina Sakaran Waƙa TV. Na gode. Kar ku ji ni kuma na shiru, to ba shiru ne ba ni kuma na yi, saboda yanayin canjin kuɗi da canjin zaɓen nan da aka shiga, da yanayin zaɓen nan kai da aka shiga, shi yasa kuka ji ni. To na dawo da ƙarfi na, kuma ku kalli 'Yar Ɗagwas za ta ba ku nishaɗi fiye da inda ba kwa tunani. Shi isa kuma waƙoƙi na in Allah ya yarda sababbi guda huɗu suna nan ɗaya bayan ɗaya zan sako muku. Kuma album ɗina ɗin nan mai suna 'Yar Ɗagwas, kar ku manta ku bibiyi fa channel ɗina Sakaran Waƙa TV. Na gode.